To, da farko dai sunana Jamilu Abubakar Ɗanbatta, sakataren yaɗa labarai ne na jam'iyyar PDP na jihar Kano. Kamar yadda kake gani, doka tuni ta bayar na uwar jam'iyya cewa an saki umarni bisa ka'ida ta gudanar da zaɓuɓɓuka na cikin gida, wato primary election. Kuma a jiya shine ka'idar da aka sa 30 ga wata domin a yi wannan zaɓe. Cikin ikon Allah, a shekaran jiya da daddare aka samu sanarwar ɗage wannan zaɓe zuwa yau. Ma'ana kaga an samu ƙarin kwana ɗaya. Kafin a ce an ɗaga, an sanar da mu, kuma mun sanar da jami'an 'yan sanda, DSS, AIG office, ko ina duk wata hukuma ta tsaro da ka sani mun sanar da ita za a gudanar da wannan zaɓe mai albarka. Amma Allah da ƙudurarsa, da aka sake samun lokaci aka ce an yi shifting ƙarin kwana ɗaya da Kano da Lagos da sauran jihohi guda biyu, yau ne za a yi haka. Muka sake sanar da hukuma a rubuce cewa wannan maganar zaɓe ta da yau, kuma yau za a yi ta.
To, a magana ina ne inda kuka zaɓa za ku gudanar?
Venue ɗin da za a yi a Lugard ne, a Marhaba ne, a nan za a yi. Nan kawai muna haɗuwa ne da delegate ɗin gaba ɗaya a zuwan za a yi accreditation. Nan sai muka zo, tun da dama mu a gurinmu mun sanar da jami'an 'yan sanda za mu yi, kuma mun nemi gudunmuwar jami'an tsaro don su taimaka a yi conducting zaɓen nan lafiya a gama lafiya.
Yanzu ganin da muke na jami'an tsaro kenan.
Mu abin da muka zo yi nan zaɓe, ba magana shugabanci muke. Zaɓe muka zo yi wanda jam'iyya ta ƙasa ta ba da umarni a zo a yi shi a Kano. Masu zaɓe sun zo Kano, masu kuma kaɗa ƙuri'a ga mu nan mun shirya za mu je mu kaɗa. Kuma ko ana so ko ba a so, ko suna kuka ko suna dariya,
Yan jagora.
A shi abin da aka ce zakaran da Allah nufe da shara, ana muzuru ana shaho, wallahi sai yayi. Kuma wani abin da nake gaya maka, wannan ba komai ba ne illa alamun nasara. Domin shi dan adam, duk mutumin da Allah Ubangiji yake da mutane, yake da jama'a, to ba za ka hana da ya masa hasada ba. Saboda haka mutumin da ake magana nan, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da mukarrabansa da waye sun karɓa gurin talakawan jihar Kano da Najeriya gaba ɗaya. Wannan shine dalilin da yasa ake wannan a gwamnatin jihar Kano, saboda ta san in ba ta yi wannan din ba, wani dan takara za ta yi. Mu mun san wannan nasara ce a gare mu. Jami'an tsaro aikinsu za su yi, amma ba sana ba abin da jami'a ta kasa ba, demokaradiyya ake yi.